Ke shigo mana a yau ɗin nan, ƙasar America ta ƙara turo ɗaruruwan jirage na ruwa da kuma manya-manyan jirage, wato babban jirgin ta jirage mai ɗaukan jirage da kuma dubunnan sojoji na ƙoƙarin ƙwace island na ƙasar Iran gabaki ɗaya, wato waɗan sansanin inda Jamhuriyar Musulunci take ji da shi, inda take tonan manta da kuma bakin ruwan Hormuz, wanda sun yi ƙarfi sosai, sun fitar da manya-manyan jirage wanda haɗin kan NATO ne da ƙasashen Europe gabaki ɗaya, wanda yanzu haka suna nan suna ƙoƙarin tinkarar Jamhuriyar Musulunci, wanda ga su nan kuna kallo. Wannan jiragen da kuke gani sojojin ƙasar America ne, kuma ce NATO, da kuma wa'annan ɗaruruwan jiragen wanda ƙasar America ne ta turo bayan ɓannar da aka yi mata jiya na yunkurin cewa ko a yi nasara ko su yi nasara. Mu kuma bi iznillahi mu ne za mu yi nasara. Saboda haka jama'a, a dage da addu'a, yanzu ne aka fara. Sun fara, ita ma ta fara. Sun fara da ƙarfi, ita ma ta fito da ƙarfi. Ana nan ana gwamzawa, ba a gama ba, amma yanzu ga wani dandazon shiri, wato dandazon sojoji wanda Jamhuriyar Musulmi, wanda American ta ƙara turowa, wanda suke ƙoƙarin su ƙwace island da kuma bakin ruwan Hormuz, ko kuma ma a ce su yi mamaya a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ga baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, yanzu ne aka fara jama'a. Yanzu ga gashi nan, jiragen ta na jiya an lalata su, sojojin ta na jiya an kashe su, wanda gawakin su ma ba a samu karɓo su ba. To a yanzu wannan dai da kuke gani suna nan suna tunkarar Jamhuriyar Musulunci, bi iznillahi ko ba za su koma ba, bi iznillahi jirgi ko ɗaya ba zai koma ba. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulman duniya ga baki ɗaya, ku dage da addu'a, a dage da addu'a. Sun sa wannan ƙasar ita kaɗai a doron duniya, sun sa ta a gaba, kuma sai sun kawo ƙarshen ta, wanda aka hada da munafukanta da makotanta da dukkan al'ummar duniya, saboda ta tsaya wa gaskiya. To dan Allah dan Annaba, al'ummar musulmi a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ba wannan almusulman nasara. Ubangiji Allah ya nuna musu cewa shi ya shiga, shi yake yaƙin, ba ita take yaƙin ba. Allah ya kunyatar da su, bi iznillahi ba za su koma ba. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su da ma. To alhamdulillah jama'a, ana nan an kace ne tsakanin sojojin Jamhuriyar Musulunci da kuma Kurdawa, wanda ƙasar America da ƙasar mamaya suka ba su makamai na yankin Kurdistan da kuma yankin Iraki, wanda a yanzu haka a shirye-shiryensu suna ƙoƙarin kutsawa su shiga ta ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci, a daidai lokacin da aka ɗauke wa Iran ta aka ɗauke mata hankali ta hare-hare da ƙasar America da ta ruwa da ta sama. A daidai wannan lokacin muka samu labarin cewa yankin Kurdawa kuma suna nan suna ta ƙoƙarin shiga, sun shiga ta ƙasa, amma fa sojojin Iran suna nan sai da gargazo suke yi, kuma Iran ta ɗauke tana nan tana kai manyan-manyan hare-hare a sansanonin su na yankin Kurdistan da kuma na Iraki, wanda Iran ta ɗau alƙawarin cewa za ta shafe su a doron ƙasa baki ɗaya. Kuma daman ta yi musu wonin cewa idan suka sake suka yi yunkurin ko kuma garazan shigowa, to fa su yi kar su yi tunanin cewa wai za ta kashe iya wayanda suka ɗauki bindiga ne, za ta shafe yankin ne ga baki, yankin su ne ga baki ɗaya, kuma sannan za ta mamaye shi ta maida shi a matsayin ƙasarta. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare bayan sojojin su suna nan suna da gargazar su a bakin boda, kuma sannan suna nan suna bin garuruwan su. Jamhuriyar Musulunci tana tayar da shi, kuma tana da ƙoƙarin shafe su ga baki ɗaya a doron duniya. Kuma daman ta gaya musu cewa irin hukuncin da za su yi musu kenan a daidai lokacin da suke tunanin cewa an ɗauke wa Iran an ɗauke mata hankali ta harin sama da ta kuma ta ƙasa. A daidai wannan lokacin ake so a yi amfani a jarraba shigo da su, a su dan jarraba shigowa. Idan suka samu nasarar shiga, sannan kuma sai a tura sojojin ƙasar America da kuma sojojin da aka ɗauki haya na ƙoƙarin shigowa Jamhuriyar Musulunci. Amma dai a yanzu haka sojojin Iran sun gama da su, kuma Iran tana nan tana ta bambama su a yankin Kurdistan da kuma yankin Iraki kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Sun shirya, ita ma kuma ta shirya, tana duk wani motsin su tana kallo, kuma sannan duk wani mugun nufin su da target ɗinsu Iran ta sani, kuma ta shirya wa abin, kuma tana samun nasara, tana samun nasara. A ci gaba da addu'a. Alhamdulillah jama'a, idan muka dawo kuma ƙasar mamaya, a har-haren da Jamhuriyar Musulunci jiya ta kai musu a babban birnin su na Haifa, inda ta hari gurare muhimmai, musamman matatan mai, babbar matatan mai a Haifa wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da ita, da kuma babbar matatar wutar lantarki wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da ita, da kuma kadaro, wato jiragen da ƙasar America ta zo ta jibge a ƙasar mamaya wanda Jamhuriyar Musulunci ta zo ta tayar da ita a jiya da daddare, wanda a kiyasi ana magana cewa a yanzu haka rabi da a cikin kaso 100 wanda wutan NEPA nan take bayarwa, Jamhuriyar Musulunci ta yi sanadiyar kaso 50 ana ta ƙoƙarin gyarawa. Shi kuma wannan matatar mai wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata kuma ta bi asalin a ta bi tanka tanki tanki na mai reserve wanda ta lalata shi, wanda ana tunanin cewa ko da ƙasar mamaya za ta zo ta ci gaba da wannan aikin, sai ta ɗauki shekara 2 tana gyaran wannan guri ba tare ta gama shi ba. Kuma wannan boyayyen guri ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi a jiya da daddare, da kuma kai manya-manyan hare-hare da ta kai musu a Gurare daban-daban, amma dai ta hari wutar su, ta hari wutar ta ce kamar yadda ƙasar America ta hari wutar ta, kuma sannan ta hari matatar manta ne kamar yadda ƙasar America ta hari manta, wanda a bayanan sirri ana ganin wa'annan jiragen sun tashi daga babban, wato daga wannan ƙasar ne. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta tayar da Haifa, wato ta lalata matatar mai ga baki ɗaya na Haifa. Daman saura kaɗan a ciki, an lalata sauran, ba a gama gyaran su ba. To wanda yake dan musu malejin ma babu, wanda ana tunanin cewa za su shiga rashin mai na ƙasashe da dama, za su shiga matsanancin rashin mai da kuma rashin wuta. Sannan kuma ga bakin ruwan Hormuz shi ma an riga an datse, ba hanyar da za a yi mai ya zo ya kawo musu agaji, wanda a jiya da daddare Jamhuriyar Musulunci ta aiwatar da wannan aikin, ta lalata shi, kuma sannan ta lalata jiragen da suke ji da shi wanda yake da filin din mai da kuma manya-manyan kayan fada da ake kawo musu a babban airport ɗinsu kenan. Ba ta tsaya a nan ba, Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da kai hare-hare. Kuma sannan dai har yanzu muna kan gaya muku cewa fa ba a fa gama zana'iza ba. Idan fa aka gama zana'iza fa, sannan za a zo a daura daga inda aka tsaya. Ana yi har yanzu, yin ake yi, amma ba a gama ba, tunda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar musu da cewa za ta yi yaƙi ne mai dogon zango. Su ba ita bata iya wai irin da ba, wai a taba mu a koma gefe a da sulhu, bata iya wannan ba. Yanzu ta ce ta ɗauki ne kawai a fito a yi ta ko ta ƙare, ko su ko ita. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da. To alhamdulillah jama'a, ga wata ɓanna da ƙasar America da kuma Western media suke ɓoye wa duniya akan muggayen har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai wa jiragen yaƙi na ƙasar America a jiya da daddare kenan a kogin Fasha. Jiya da daddare sojojin American, wato a jiragen yaƙin ƙasar American, a ciki har da babban jirgin nan mai ɗaukan jirage, a yanzu magana da ke muku Jamhuriyar Musulunci ta notar da shi, ba a maganarsa. Ba a san iya adadin yawan jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta lalata a jiya da daddare ba, wanda har yanzu sun kasa fitowa duniya su nuna duniya cewa ga irin ɓannar da aka yi musu. Jamhuriyar Musulunci bayan kai manya-manyan hare-hare a munafukan ƙasashe, sannan kuma ta juya hankalinta akan jiragen da suka kai mata hari, wato a kogin Fasha, wanda manya-manyan jiragen ƙasar Amerika ne, wanda ba maganar wai waɗanda suka mutu a ciki ba, maganar ake ma yawan adadin jiragen gabaki ɗaya, ana magana cewa ta shafe su gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci a jiya da daddare kaɗai ta kai wa babban jirgin yaƙin ƙasar Amerika, jirgi mai ɗaukan jirage, ta harba masa missile guda 117, guda 117. Wannan a yanzu haka maganar da ake yi ya riga ya noce, ba maganarsa, banda ƙananan jirage wanda ta yi amfani da Shahid Shahid, wato jirgi mara matuki, sannan da missile missile wanda ta notar da shi a jiya da daddare. Kuma duk da aka fa Jamhuriyar Musulunci lallaba su take yi, tana so a gudanar da wannan jana'izar ta Sayed. Idan aka gudanar da ita, sannan za ta fito a haukacenta, kuma za ta fito a hakikaninta, sannan kuma za ta nuna musu cewa ita ba da wasa take yi ba idan su da wasa suke yi. A yanzu magana da nake muku, jiragen ƙasar American wanda yake kogin Fasha ga baki ɗaya an notar da shi. Ba a maganar mutanen da suka mutu, sojojin da suka mutu, ba a maganar ceto su da ake yi, magana ake da jiragen har yanzu suna nan suna kan nitsewa. Babu ba damar da za a je a cewa za a kai su bakin gaba a yi maganin su, babu wannan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ku ci gaba da bibiyan shafin mu, za mu ci gaba da kawo muku labari kala daban-daban. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su. Alhamdulillah jama'a, cikin ikon Allah dai al'ummar Iraki sun ba da gawar Sayyid Ayatollah Khamenei wanda ya aka kawo ziyara a nan Karbala. Yanzu sun ba da gawarsa cikin ikon Allah cikin kwanciyar hankali da koshin lafiya, inda miliyoyin jama'a suka tarbe sa, kuma sannan aka yi jana'izarsa, aka yi masa sallah. Yanzu haka an ba da gawarsa, ko kuma in ce jirgi ma ya riga ya sauka a Mashhad, wanda nan ne inda za a binne Sayyid, wanda a cikin a nan ne babban birnin da a nan ne za a binne Sayyid, wanda gashi nan sun ba da gawakinsa. Kuma sannan haka a jirgi a gawarsa a yau ɗin nan ta sauka a babban iyakon na Mashhad, wanda a cikin masu rakiyar wannan gawakin akwai manya-manyan jajirtattu, wato jajirtattun 'yan gwagwarmaya, kuma manya-manyan malamai a ciki, har da babban jagora na Sayyid Ayatollah Sayyid Zakzaky na ƙasar Najeriya, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan rakiyar gawar a cikin jirgin sama, wanda a yanzu haka ƙasar Iran din tana nan tana ta ƙoƙarin yadda za a yi a yi jana'izarsa a cikin ƙoshin lafiya, a cikin kuma ƙoshin lafiya. Duk da dai suna ta ƙoƙarin su ga sun hana, sun ma lalata abin, an ƙara ɗagawa, amma Jamhuriyar Musulunci tana ta iya bakin ƙoƙarinta, duk da sun mata rubdugu.
Suna ta ƙoƙarin, suna ta kai hare-hare, suna so su ɗauke hankali a ce an dakata sai zuwa gaba. Amma cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa duk da irin faɗan da take ciki ba za ta dakata ba sai an je an binne Sayyid a cikin ƙoshin lafiya, kuma sannan an sallami kowa da kowa, sannan kuma za a dawo a ci gaba da fafatawa. Amma fa suna nan sun tashi tsaye wajen kai manya-manyan hare-hare na ƙoƙarin dakatar da wannan zana'izar da kuma ƙoƙarin firgici da baki da za su sa baki wanda suka zo wannan zana'izar. Amma cikin ikon Allah dai za a yi a gama lafiya, kuma sannan a ci gaba da addu'a. Abin da ya fi burge ni a ciki, har da Sayyid Ayatollah, har da Sayyid Zakzaky wanda na ƙasar Najeriya, wanda ba a gan shi a farko ba, amma kuma yanzu gashi nan an gansa, su ne ma na gaba gaba wajen rakiyar gawar Sayyid Ayatollah kuma da iyalansa da kuma jikokinsa, wanda su ne na gaba gaba. Wannan abin ya burge ni sosai. A ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah kare ba su nasara, kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Wanda suka tafi da su, wanda suka tafi kuma Allah ya da su gida.